A 'yan waɗannan shekarun da suka wuce, AI ya canja yanayin tsarin yadda muke tafiyar da al'amuranmu na yau da kullum. Shi yasa a wannan bidiyon za mu yi magana a ɗaya daga cikin AIs ɗin da muke da su. AI ɗin da za ka rubuta masa abin da kake so, shi kuma ya baka a hoto. Idan kun shirya, ni ma na shirya, mu je zuwa. Za mu ga yadda ake amfani da AI wajen haɗa kalar waɗannan hotunan ba tare da ka kashe ko sisi ba. Hoto na ƙarshe da za mu haɗa zai matuƙar ba da citta, musamman idan ke 'yar kasuwa ne ko kai ɗan kasuwa ne, zai matuƙar taimaka muku a kasuwancinku. Wannan salon sirri ne wanda zan ba ku shi a cikin wannan bidiyon. Saboda haka kar ku je ko ina, ku zauna ku kalli bidiyon nan har ƙarshe. Idan muna so mu haɗa kalar waɗannan hotunan a cikin sauƙi, akwai gidaje guda uku da ya kamata a ce mun shige su. Gida na farko shine sanin applications ɗin ko kuma AIs ɗin da ake amfani da su wajen haɗa wannan hotunan. Akwai softwares guda biyu da na san cewa ana amfani da su. Software na farko shine ChatGPT. Idan ka shiga chat.openai.com, automatically zai redirecting ɗinka zuwa chatbot na ChatGPT inda za ku iya tattaunawa tare da shi. A cikin interface na chatbot ɗin, a can sama za ga inda aka saka GPT 3.5. Idan ka danna GPT 3.5, a can ƙasa za ga inda aka saka GPT 4. GPT 4 shine upgrade na GPT 3.5. A lokacin da aka fito da ChatGPT, da GPT 3.5 aka yi amfani. Yanzu kuma AI models ɗin sai suka samu upgrades. Wannan upgrades ɗin da suka samu shine aka mayar da shi GPT 4. Idan ka samu access to GPT 4, shine zaka samu access to DALL-E 3. So inda abin yake shine dole sai ka samu access to DALL-E 3 kafin nan zaka iya amfani da text to image generative AI, domin DALL-E 3 shine yake powering ɗinsa. Shi kuma DALL-E 3 ba a samun sa a GPT 3.5. To kaga kenan idan kana so ka yi amfani da ChatGPT, dole sai ka yi upgrading, wanda hakan zai sa ka dinga kashe naira 20,000 zuwa 25,000 a kowane wata. Na san kuma baka shirya ma wannan asaran ba, don trust me, kusan asara ne. A sauƙaƙe abin da nake so na ce shine text to image generative AI baya aiki a GPT 3.5, dole sai kana da access da GPT 4. Shi kuma mafi yawanci GPT 4 dole sai ka biya kuɗi kafin nan zaka dinga samun access to shi. Domin a cikin GPT 4 shine ake samun DALL-E 3. Shi kuma DALL-E 3 shi yake powering ɗin wannan text to image generator ɗin. First alternative ɗinmu ba zai aiki ba, yanzu bari mu je second alternative. Kamar yadda kuka sani, kamfanin OpenAI ita ce ta yi ChatGPT. Kamfanin OpenAI kuma suna da haɗaka da kamfanin Microsoft. Ita kuma kamfanin Microsoft tana da search engine ɗinta tamkar yadda Google take da search engine. Search engine ɗin ana kiransa da Microsoft Bing. Wannan Microsoft Bing ɗin yana aiki tamkar yadda Google Chrome yake aiki ne. Ta wani fannin ma wannan Microsoft Bing ɗin ya fi Google Chrome, saboda shi Microsoft Bing yana amfani da AI. So maza maza ku je Play Store ko kuma App Store ɗinku ku yi downloading ɗin Bing application. Idan kuka yi downloading ɗinsa kuka yi installing, sai ku yi launching ɗinsa. Wannan shine interface ɗinsa na farko inda zai yi muku maraba da cewa za ku iya generating ɗin hotuna a cikinsa. Daga lokacin da ya buɗe muku, za ku ga wajen GPT-4 a kunne. Hakan yana nuna cewa za ka iya accessing ɗin GPT-4 da wannan Bing ɗin. Kaga baka da buƙatan ka je ka kashe kuɗi a ChatGPT kenan. So kar ka kashe, idan ka kashe ma ka kunna. Sannan ka yi maza maza ka yi sign up idan baka da account. Idan kana da account kuma ka yi sign in. A lokacin da ka gama sign in ko sign up, ga can inda aka rubuta apps. Idan ka danna wajen apps ɗin nan, ka nemi wannan image generator ɗin. Da shi za mu yi amfani. Mun gama da ɗaki na farko, yanzu saura mu shiga na biyu. Ɗaki na biyu kuma shine prompting. Yana da kyau ku san da cewa duk wani generative AI yana aiki da prompt ne. Prompt yana nufin kamar cikakkiyar bayani kenan a Hausance. Sannan wani abu da prompting shine, the more specific you are, the better the result. Kamar yadda na faɗa muku, prompting kamar cikakkiyar bayani ne wadda za ka yi ma wannan AI ɗin saboda ya baka abin da kake so. Sannan ka saka a bayan ƙeyanka, ka sani cewa ba lalle AI ɗin ya baka 100% na abin da ka nema ba. Shi dai kawai zai yi amfani ne da bayanan cikin rubutun ka, ya iya bakin ƙoƙarin shi wajen baka abin da yake makamancin wannan. Saboda haka yana da kyau ka san da cewa iya yawan bayanin da ka yi ma wannan AI ɗin, iya yadda zai yi ƙoƙari shi ma ya ga cewa ya baka results ɗin da kake so da kyau. So kada ka zo bai baka results ɗin da kake so ba kuma ka fara yin kuka. Idan muka zo wajen prompting, yana da kyau ka san yanayin yadda za ka yi bayani ma AI ɗin nan saboda ya baka results ɗin da kake so. A post ɗina a Facebook na yi ma mutane bayani akan cewa su rubuta ma a ƙasan comment section.
Me suke so mu rubuta ma wannan AI ɗin domin ya mana generating? Sannan sai na ce musu za su iya rubutawa da Hausa. Mun samu mutane da yawa da suka rubuta cewa suna so AI ya ba su kaza ko kuma ya yi musu kaza, amma na ɗauki guda biyar daga ciki wanda zan haɗa da nawa ya zama guda shida. Za ku ga yadda na gyara bayanan da suka yi ya koma daidai yadda AI ɗin zai fahimci me nake so kuma ya bani abin da nake buƙata. Misali, a ce kai abin da kake so shine wannan AI ɗin ya baka hoton mutum mai gemu a tsaye da gilashi, amma a wajen rubuta prompt ɗin, wato bayanan, baka rubuta ma AI ɗin cewa kana so ya baka mutum dogo mai saje, sannan ɗan shekara 30 ko shekara 25 ba, sannan baka saka cewa kana son mutumin ya kasance da gilashi ba. Kaga kenan AI ɗin ba zai taɓa baka abin da kake so ba. Generative AI suna aiki ne akan prompt. Idan har ka iya rubuta prompt mai kyau, to zaka dinga samun result masu kyau. Yanzu ni abin da nake so shine ina so AI ɗin ne ya mun generating ɗin hoton namiji da hoton na mace, amma shi namijin yana tsakanin shekara 24 zuwa 25, sannan yana sanye da rigan Hausawa daga arewacin Najeriya da gilashi a idonsa, yana kallon kwamfuta, sannan yana zaune a cikin studio. A cikin studiyon kuma an rubuta Dini, sannan ya ɗaga hannu yana nuna jikin screen ɗin tamkar yana nuna mata wani abu. Ɗaki na uku shine ka yi generating ɗin wannan hotunan. Ka je wajen apps ɗin, ga wajen da aka sa generative AI ɗin, sai ka zaɓe shi. Kana zaɓensa zai buɗe maka, sannan zai baka wajen da zaka iya yin rubutu. Idan ka danna, zai fito maka da keyboard ɗinka domin ka rubuta duk abin da kake so. To a cikin nan zaka rubuta ma AI ɗin abin da kake so ya baka a hoto. Abu na gaba da nake so ku fuskanta shine wannan alaman booster ne. Ko da yaushe suna bada kaman guda 14 ne ko 15 zuwa 13. The more ka yi amfani da shi, the more zai dinga raguwa. Amfanin wannan booster shine ya dinga baka result ɗinka da wuri. Wannan 14 ko 15 ko 13 da suke bayarwa a kowane rana ne. Idan ya kai zero, ba wai kuma haka yana nufin cewa ba za ka kuma sake amfani da shi a wannan ranan ba ne, sai dai zai ɗan zama ne yana jinkiri. Amfanin wannan booster kenan. So na riga da na rubuta prompt ɗina, na kwafe shi a cikin clipboard ɗina. Yanzu idan na zo cikin wajen rubutun, zan yi pasting ɗinsa, sannan sai in danna nan wajen. Shi kuma yanzu zai dinga loading saboda ya mun generating ɗin kalan hotunan da nake so. Boom! Kun ga hoto ya fito. A koda yaushe yakan bada hoto kaman guda huɗu ne. So based on wannan prompt ɗin da na bashi shine ya mun generating ɗin waɗannan hotunan. Idan a cikin waɗannan hotunan duka wanda ya baka bai maka ba, zaka iya sake danna wajen create ɗin saboda ya sake generating ɗin waɗansu. Zaka iya yi ta iya haka haka sai ya baka wanda kake so. Idan kana so ka yi downloading kuma, zaka danna ne kawai. Idan ka danna kan hoton, ga wannan alaman, shi ma ka danna shi, zaka ga alaman download. Idan ka danna, zai sauke maka shi a cikin wayanka. Wannan idea na ne kuma prompt ɗina ne. So bari mu duba na waɗannan mutane guda biyar. Kamar yadda na faɗa muku, na ƙarshe zan nuna muku wani kalan style ɗin hoton da zai iya muku generating wanda ku halama ba ku sani ba, sannan kuma zai ba da citta. Za mu fara da Malam Ibrahim. Abin da ya ce shine, "Dini, a gaya wa AI ya ƙirƙirar mun hoton mutum yana trading forex tattare da tsoro a fuskar shi sakamakon lose da ya biyo baya. Ina son in yi amfani da hoton ne, please." Da na ɗauki bayaninsa, wannan shine prompt ɗin da na yi generating ma wannan hoton. So Malam Ibrahim, idan kana kallon wannan bidiyon, za ta iya yiwuwa ba lalle in samu daman da zan baka hoton da na yi generating ba, amma za ka iya amfani da wannan prompt ɗin ko ka ƙara wani abu ko ma ka rage wani abu saboda ka samu kalan results ɗin da kake so. Idan muka saka shi muka yi hitting generate, bayan ya gama loading, wannan shine results ɗin da zai bamu. Kaga kalan hoton da Malam Ibrahim yake buƙata kenan. Sannan wani abu guda ɗaya, kada ku dinga abusing ɗin AI. Za ku iya amfani da kalan waɗannan hotunan don isar da wani saƙo ko kuma wani labarin da kuke so. Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, yana so ya yi amfani da hoton ne. So ta iya yiwuwa zai yi rubutu a social media ne, sai ya saka wannan hoton. Kaga zai ƙara attracting ɗin mutane domin su karanta labarin da zai rubuta. Sannan wannan hoton zai iya ba da emotion ɗin da ake buƙata. So wani lokaci idan kana so ka yi rubutu a social media ko kuma kana so ka ɗan yi wani bayani ko ka saka wani caption, za ka iya zuwa wannan AI ɗin ka yi generating ɗin kalan hoton da kake buƙata domin ka yi amfani da shi ma wannan rubutun ko kuma ma wannan caption ɗin. Ko kuma idan wani incident ya faru, za ka iya generating ɗin hoto based on wannan incident ɗin kuma ka yi posting. Amma kada ku yi abusing ɗin AI ɗin nan, don na san halinku. Mutum na biyu ita ce Fatima Umar. Ita kuma ta ce, "Ina so AI ya ƙirƙiro mana hoton mata, matasa da dattawa 'Yan arewa, likitoci, lauyoyi, matuƙar jirgin sama, sojoji, navy da ma sauransu sanye da hijabai suna riƙe da allon da ke riƙe da rubutu kamar haka: "Hijab is not a barrier." Kun ga wannan ma saƙo take so ta isar. Za ku iya amfani da AI wajen yin abubuwa makamantan haka. Abubuwa masu kyau, ba wai lalle ku dinga abusing ɗinsa ba kawai. Malama Fatima, wannan shine prompt ɗin da muka yi generating na Turanci. Idan muka saka ma AI ɗin, idan ya gama loading ɗinsa, zai mana generating ɗin waɗannan hotuna. Mutum na uku shine Abba. Abba ya ce a rubuta mana ɗan arewa dattijo mai sayar da kayan gwari a kasuwa yana murmushi. Sannan a ƙasan comment section ɗin sai Malam Aliyu ya ce sannan ga mace Inyamura da Bahaushiya suna tayawa. Wannan shine prompt ɗin da na generating mu wannan hoton. Idan muka saka shi muka danna wajen create, bayan ya gama loading zai ba mu results ɗinmu. So za ku iya amfani da wannan prompt ɗin saboda samun kalan wannan hoton, ko ku ƙara wani abu ko kuma ku rage wani abu. Mutum na uku, Maryam Muhammad Musa, ta ce a gaya wa AI ya ƙirƙiro mana hoton matan arewa sanye da hijabi suna zaune suna ɗinkin hula. Wannan shine prompt ɗin da na generating mu wannan hoton. Idan kuka duba dogon bayanin da na yi ma AI ɗin, sai da na faɗa masa kalan shekarun da nake so na waɗannan yaran da ma dai sauran abubuwan da nake so. Sannan idan muka saka shi, idan muka danna create, bayan ya gama loading zai ba mu waɗannan hotuna. Yanzu mun zo hoto na ƙarshe wanda zai ba da citta sosai, wanda na muku alƙawarin cewa zai burge ku. Wannan musamman ma masu sana'a ne. Idan kina sayar da abubuwa a social media, ki sani hoto yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi jawo hankalin mutane. Da akan ku yi zallar rubutu, yana da matuƙar muhimmanci ku ƙara shi da hotuna, musamman ku masu sai da abubuwa a Facebook, musamman kuma da ya kasance ba za ku iya yin videos ba. Za ku iya dinga generating in 3D images kuna amfani da su don tallata hajarku, domin zai zama is attractive. Na samu inspiration ɗin yin wannan ne daga rubutun da Farida ta yi. Ta ce, "Mace matashiya 'yar arewa a shagon sai da fara, customers sun zagaye ta suna siya, fuskokinsu cike da farin ciki." Ina so mu ɗauki lokaci mu gode wa Ummu Abiha. Graphic designer ce, kuma gaskiya ita ta koya mun yadda ake yin kalan wannan 3D ɗin. Sannan a kyauta ta koya mun. So Ummu Abiha, na san bai zama lalle kina kallon wannan bidiyon ba, but thank you so much. Dalilin ki wasu da yawa za su amfana da wannan. Ku kalli yadda na rubuta prompt ɗin. Akwai abubuwan da ya kamata ku ba mu muhimmanci a nan. Abu na farko a cikin prompt ɗin na ce 3D. Wannan 3D ɗin yana da matuƙar muhimmanci ku rubuta shi a duk lokacin da kuke buƙatar hotuna kalan wanda za mu yi generate. Sannan bayan kun gama sauran bayanai, a ƙarshe ma yana da matuƙar muhimmanci ku faɗa masa cewa 3D render kuke so. Sannan kuma ya baku shi in 4K quality. Sannan ku rubuta cewa kuna son shi ya kasance colorful. So Hajiya Farida, da muka saka ma AI ɗin duka prompt ɗin, idan muka danna create muka jira shi ya gama generating, za ku ga kun samu hotuna masu kyan kallo. Na san cewa fara kike sayarwa, amma waɗannan faran manya-manya ne. So guys, wannan shine yadda ake amfani da wannan generative AI ɗin domin a samu kallon waɗannan hotuna. Kar ku manta da ku yi commenting ku faɗa mun wanne fi burge ku ko kuma ina fi burge ku, sannan ku taimaka ku yi liking ɗin wannan bidiyon saboda algorithm ɗin ya ɗan pushing ɗin bidiyon mu wasu domin su ma su gani. Idan wannan shine farkon lokacin da kake zuwa kuma har yanzu baka yi subscribing ba, guy, me kake jira? I mean, subscription ɗin nan fa kyauta ne, ko sisin ka bara a cire ba. Sannan ka danna alaman ƙararrawa domin ka samu sanarwa duk lokacin da na sake sabon bidiyo. Videos akan AI suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su dinga zuwa muku a cikin wannan YouTube channel. Dini signing out.